Shi ma kuma ya inganta. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fatu'adu ruhuhu fi jasadihi, fatu'adu ruhuhu fi jasadihi, za a dawo da ransa a mayar jikinsa. Magana ta ƙare. Kaga abin da malami ya faɗa gaskiya ne. Tursalu fihi ruhu. Al-Imam al-Barbahari ya ce za a sako rai, dama an karɓi ran ne sai mutum ya mutu. To idan aka gama binne shi, manzon Allah ya faɗa ya ce lokacin da jama'a suke juyawa, Allah zai turo mala'iku biyu, sai a sako mar wannan rai a dawo mar da ita. Za a sake sa rai a jikinsa. Kaga ya zama haƙiƙa, ba maganar kaman ana kwatanta maka abin da zai iya faruwa ba ne inda za ka gan shi a zahiri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ya'tihi malakan, mala'iku biyu za su zo gare shi. Fayujlisanihi, a hadisin Albara'u bin Azib, fayujlisanihi, sai su zaunar da shi. A wancan hadisi na Anas bin Malik, fayuqidanihi, za su zaunar da shi. Kalma ta al-iqa'adu, wanda ita ce kalmar da Albarbahari ya amfani da ita a littafinsa. Fayujlisanihi, waɗannan mala'iku za su zaunar da mutum, za su mar tambaya, man rabbuka, waye mahaliccinka? Fa yaqulu, zai ce, ha ha, ban sani ba, la adri. Wa ma dinuka, me addininka? Fa yaqulu, zai ce bai sani ba. Zaka ɗauka kamar tambaya ce mai sauƙi, tana da sauƙi ga wanda Allah ya sauwake mar ne kawai. Wallahi duk mutumin da ya mutu a hali na zalunci ba zai iya ba da amsa ba. Shi yasa Allah ya ce wa yudillu Allahu zalimina, Allah zai batar da basiran azzalumai, ba za su iya ba da amsa ba. Tambayar ba ta da yawa, ba ta da wahala, amma amsar kana tsammanin za ka iya koyo a yanzu don ka ba da shi a kiyama, ba za ka iya ba. Wato aƙidar ka ita ke ba da amsa ɗin. Idan ka rayu rayuwa ta ƙwarai, to za ka iya ba da amsa. Idan mutum ya rayu rayuwa na kafirci da ƙarya, to ba zai iya ba da amsa ba. Fa yunadi munadin minas sama, a hadisin Albara'u bin Azib, a lokacin da ya ce ban sani ba, sai a ji kira daga sama. Za a ji Allah Maɗaukaki yana cewa afrishu lahu minan nari, ku kawo mar shimfiɗa daga wuta, wa albisuhu minan nari, ku kawo mar tufafi daga wuta, waftahu lahu baban ilan nari, ku buɗe mar wata ƙofa zuwa wuta, fa ya'tihi min harriha wa sumumiha, zafin wutan da ƙarnin wutan su yi ta zuwa kabarin. Tun daga jahannama za a yi ƙofa inda azaba take zuwa wannan kabarin. Bai dai shiga ba, amma da shi da wanda ya shiga kusan bambancin su ba yawa. Manzon Allah ya ce wa yudayyaqu alaihi qabruhu hatta takhtalifa fihi adla'uhu, wato kabarin zai matse gare shi har sai kasusuwan haƙarƙarinsa sun sassaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe hadisin Albara'u bin Azib ya ce thumma yuqayyab lahu a'ma abkama, sannan Allah zai saka, zai ɗora wani mala'ika, shi wannan mala'ikan makaho ne, sannan asamma abkam, baya ji, baya gani, kuma baya magana. Saboda haka in ma kana cewa wayo ne, bai san kana faɗa ba, banda bugu ba abin da wannan mala'ika yake. Ma'ahu mirzaba min hadidin, yana riƙe da wani gwami wato na ƙarfe. Law duriba bihi jabalul lasara turaban, da za a daki dutse da wannan gudumar, da dutsen nan zai zame turbaya. To wannan zai dinga dukar wannan mutumin. Fa yadribuhu biha darbatan yasma'uha ma bainal mashriqi wal maghrib. Idan wannan mala'ika ya bugu ga mutum, duk halittar da take gaba zuwa yamma sai ta ji, illa sakalaini, in banda wato aljanu da mutane. Fa yasiru turaban, wannan bugu guda da wannan mala'ika zai mar, zai sa mutum ya zame turbaya. Wanda a hadisi yake nuna cewar idan kafiri aka mar wannan bugu mutuwa yake. Saboda haka kafiri mutuwa biyu yake. Kaga shi musulmi yana mutuwa ɗaya a duniya, amma kafiri a kwanciyar kabarin sai ya ƙara wata mutuwa saboda bugun wannan mala'ika. Allah ka tsare mu. Manzon Allah ya ce thumma tu'adu fihi ruha, sai a sake mayar masa da rai. Bayan ya mutu a sake mayar masa da rai saboda bugun wannan mala'ika. Kuma shi ma hadisin Albara'u bin Azib ya inganta, Yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4753, da Sahihu Targhib, hadisi na 3558. Al-Imam Munawi ya ce zahiruhu fi hadha kullihi, zahiri duk wannan bayanin da kaji babu wani abin da ake gaya maka kamar tatsuniya, haƙiƙa ne, gaskiya ne. Naqalahu musallif anil jumhur, akasarin malaman sunna haka suka tabbatar da wannan saboda ingancin hadisai da aka samu a kansu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa jumi'a bi anna muqirraha fi nisfi al-a'la wa laha ittisafu bi baqihi, wanda ke nuna cewa akwai sadarwa tsakanin ran mutum da jikinsa saboda azabar da za a yi wa mutum a kwanciyar kabari.